To masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma game da jarumanmu. Saɓanin kwana biyu ba a ji ta a wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Tunkan azumi, ko kuma in ce tunkan sallah ne, ko tunkan azumi dai ba a ji ta ba, saɓanin kun san abubuwan yanayin aiki yanda yake kasancewa. To don haka gashi ta zo ƙafa da ƙafa domin ta gana da masoyanta na kusa da na nesa, wanda ta sani ma tare da wanda bata sani ba. Yawwa, yanzu baƙuwarmu Amina Lawan.
Haka ne.
Kun santa, ba baƙuwa ba ce a cikin wannan shiri mai farin jini, shirin DZ Hausa TV ba. Yawwa, yanzu wanda bai sami hirarki ta farko ba, ya kamata a ce yanzu kin gaya masa sunanki daga bakinki, don aka ce waƙa, in dai waƙa ce, yawwa, a bakin mai ita ta fi garɗi. To muna sauraron ki.
To, assalamu alaikum. Ni dai na farko suna na Amina Lawal, wadda kuka fi sani da Raliya a cikin shirin Daɗin Kowa.
To masha Allah. Akwai tsaraba da kika kawo mana a cikin shirin nan na Daga Kannywood ko kuwa a'a? Ke komai ma in aka tambaya a cikin wannan shiri za a ji tambayoyi daga bakinki.
Eh to, insha Allahu ba zan gagara ba da amsa ba akan abin da na sani. In dai aka tambaye ni akan abin da na sani, insha Allahu zan ba da amsa.
Kwanakin baya kin gaya masu kallon ki cewa akwai zaki wa DZ Hausa TV waƙa. To masu kallon ki sun so suna ta can su ji wannan waƙa ya take, amma kika ce a bi ki bashi ko?
Gaskiya wannan haka yake, tabbas na yi alƙawari zan yi waƙa. Amma kasancewar abubuwa da suka zo suka sha kaina da yawa, to ban samu damar yin waƙa ba, amma insha Allahu ina sane kuma zan yi in Allah ya yarda.
Zaki wa DZ Hausa TV waƙa kenan mai daɗi. Har dan kika wannan waƙa ma fa har masoyanki, saboda har sosai sun girgiza.
Haka ne.
Saboda yanayin yadda waƙar take ana son waƙar ki.
Gaskiya ne, insha Allahu kuma ni ma dama ina da burin yin haka. Kuma zan yi.
To Allah ya bada iko.
Amin.
To ya yanayin sallah da sallar nan, an ce ba wani ɗan show da kuka ɗan jajje a ga masoya, masoya su gan ku, saɓanin ana zaman gida dole ko?
Eh gaskiya mu ba mu ji daɗi ba wannan yanayin da aka shiga. Sai dai kawai dai abin da Ubangiji ya tsara ba shi da ikon da zai hana.
Yadda zai.
To amma muna fata kuma muna addu'a Allah ya sa zuwa babbar sallah komai ya warware. Idan Allah ya sa komai ya warware kafin babbar sallah, wataƙila za a iya yi yin wani show haka da babbar sallah wanda za mu haɗu da masoyanmu su gan mu, mu ma mu gan su.
Gaskiya ne. A haɗu a yi selfie.
Haka ne.
Ko ke ba kya ɗaya daga cikin wanda kin ga haɗu da masoyanki ba kya tsaya a yi selfie da ke?
A'a, ina tsayawa mana ai, saboda ai ka ba masoyinka lokacinka. Tunda su ma suna iya ɓata lokacinsu a kanmu su zauna domin su ga irin shirye-shiryen da muke yi. So kuma idan ka ba shi lokaci.